Allah ya tona asirin shi. Tun ka dawo wajen Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Sani Rijiyar Lemu shi ya fi kowa dacewa, da lokacin da wannan magana ta faru yana Bauchi a masallacin Gwallaga. Shi yasa na shirya wata lakca nan gaba, ko in wadata da wannan, mai taken saƙo zuwa masallacin Gwallaga, saƙo zuwa ga masallacin Gwallaga, da ya nuna masu haɗarin barin Malam Sani Rijiyar Lemu yana tafsiri a masallacinsu, don su yan izala ne, shi kuma ɗan izala ba ne, amma ba su san me suke yi ba ne, me ya ruɗe su, ko da sun ya zauna kujerar Malam Ja'far ya fara tafsiri a abin nan Maiduguri, shi yasa suka karɓe shi. Kuma sun san shi ba ɗan izala ba ne, amma kuma zama masallacin izala yana wa'azi, yana cutar su, yana cin amanar su. Wanda tun farko da na fara magana akan shekaru aru aru suka wuce, na faɗi irin yaudar da ya musu, inda ya zo yana gaya masu gwamnatin Mursi, yana yaban gwamnatin Mursi ta ƙasar Egypt, ya kuma yabi wasu malamai wanda ba ahlus sunna ba ne, ya ce su ne rumuzu da'awatin salafiyya a Egypt, kuma wallahi ya san ƙarya ne. Ya kushe masaudiya wanda yanzu yake rawa da bazatta, ya kushe ma ƙasar Imarat, ya yi suka a kansu, ya nuna suna mulkin gado, wanda sukan mulkin gado suka ce ga musulunci gaba ɗai, suka ce ga khalifofin musulmi gaba ɗai. Ya ci karen shi ba babbaka, ya tallata ra'ayin 'yan ikhwan, ya kushe da'awar salafiyya, ya kushe ƙasar Saudi Arabia wadda ya tare ne shi tun bai san komi ba. Ya je Saudiya ya yi karatu tun daga aji na farko, ya yi digirinsa na farko, su ne cin shi, su ne admission ɗin shi, su ne wurin kwanan shi, su ne scholarship ɗin shi. Ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, amma ya dawo Najeriya cin amanar Saudi Arabia, yana sukarta, yana cewa mulkin gado suke yi. Yi manganu masu zafi wanda na raddi a kan shi akan wannan. Amma yanzu ga mutane sun ruɗu da shi, ana ji Kabiru Gombe yana cewa wai shi ne Bin Usaimin na Afirka ɗinsu. Nace in ta Kabiru Gombe baka san Bin Usaimin ba, ba ka karatun littafin Bin Usaimin, shi yasa ka kamanta da bata sani Rijiyar Lemu da cewa Bin Usaimin ne na Afirka. Ko nan ɗakinsa bai zama Bin Usaimin a ɗakinsa ba, balle a gidansa, balle a masallacinsa, balle a Kano, balle zama Bin Usaimin na Afirka. Kusa lokacin da Kabiru Gombe ke nan da raddi ya faɗi haka. To na tabbatar da baka san Bin Usaimin ba, ba ka karanta littafin Muhammad bin Salih bin Usaimin, shi yasa ka faɗi haka. To wannan dawo da ku akan maganganu da suke nuna wallahi Muhammad Sani Rijiyar Lemu bai ma cancanta ya zama wanda ke ɗauki da digirin farko ba, ballantana ya cancanci zama farofesa. A cikin wannan ƙadiyya, a cikin wannan matsala ta Idris Abdulaziz, a wannan azumin ba wuce kwanan wata ba, amma ya fito yana cewa ban so in yi magana kan wannan matsala ba. To wannan kalma ban so in yi magana kan wannan matsala ba, shafa mata jahilci, domin bai kamata ba. Matsalar da ta rikita Najeriya, matsalar ta tada guguwa a Najeriya, 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a suka ta suka yi ca a kanta, ka ce baka so ka yi magana a kanta ba, a kan me? Bayan Allah ya la'ani wanda suka ɓoye ilimi, to dan me zaka ce baka so ka yi magana a kanta ba? Kaga wannan ya nuna ko dai rashin ilimi ko son zuciya, ba za a wuce ɗayan wa'annan abubuwa guda biyu ba. Domin duk lokacin da matsala ta taso ta rikici, ta hayaniya, ta tada ƙura, ta tada guguwa a cikin jama'a, mutane abin suke saurare su ji ma'abuta ilimi sun faɗi abin da Allah ya ce da manzon Allah. Amma ka ce baka so ka yi magana ba, to dan me? Malamin Allah ana irin wannan hayaniya, Mu tashi muka yi muna tafsiri, muka bar garinmu, muka bar jiharmu, muka je Bauchi da mun ga matsalar bai girma ce. Shi yasa na ce ga dalilin zuwa mu Bauchi, ba mun zo da mu kare Abdulaziz ba ne. Ai muna da saɓani da Abdulaziz, kuma na faɗi muna da saɓani da shi, amma wannan matsalar matsala ce wadda in an yi shiru a kanta, an ƙyale, ba a taimaki gaskiya ba, to lallai za ta iya zama sanadiyar rashin magana kan tauhidi a Najeriya. Sai an koma ahli suna bai da bakin da zai ce ba a cewa don Allah da Annabi, sai ahli suna ya kai da bai da baki ya faɗi haka. Sai an kai ga ahli suna bai da mai ya ce ba a cewa na rantse da Allah da Annabi. Tun daga wannan dariƙa a Kano, wai maɗatai ko ya fito ya kawo wajen aya 50 wa'inda Allah ya haɗa Allah da manzan Allah. Wani haka Allah da manzan Allah abu guda ne. Saboda Allah, ka taɓa jin jahilci irin wannan? Inda duk Allah ya haɗa Allah da manzan Allah wajen faɗa ne da biyayya, amma wurin biyayya wajen ibada ba inda Allah ke haɗa Allah da manzan Allah. Yanzu Allah ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu, sai ce me? An yurduhu ko an yurduhu ma? Kuma sai ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da yake ibada ce, sai ya raba Allah da manzan Allah a nan wurin. To duk inda ibada take, Allah na raba manzan Allah da kanshi, ya nuna ibada tashi ce shi kadai, amma wurin da'a sai haɗa shi da kai ne. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula. To wai duk ba ta da jijiyar wuya akan wannan ɗan ɗariƙa ba da ya mai da Allah biyu, tunda Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, sun mai da Allah yana da wani juz'i cikin bayin shi. Sun ce Allah Allah ne, manzo Allah ma Allah ne. Sun ce Allah da manzo Allah duk guda ne. Ga aqida sunanta al-haqiqatul muhammadiyya, aqida yan ɗariƙa ce duka da yan shi'a duka, cewa Allah da manzo Allah abu guda ne. Ta amma wai mutanen gadon ƙaya, mutanen masallacin Usman bin Affan, ga wanda ya ce Allah da manzo Allah duk abu guda ne, wai bai zama mai laifi ba, wanda za a ce ma gwamnati duk abin ta ɗauka a kan shi, duk hukuncin da ta yi a kan shi an yarda. Amma sai gashi dangin su Ahlus Sunna, su Baffa da Abu Aman Muhammad Kabiru ɗin nan Abdulhamid yana cewa duk hukuncin da gwamnati ta ɗauka a kansu yayi daidai, kuma suna goyon baya. Amma ga wanda ya ce Allah da manzo Allah abu guda ne, ba su ce gwamnati hukunta shi ba, suna ma ya bayan ɗariƙan nan. Duk maganin za su yi na yadda da ɗariƙa ne da yadda da 'yan ɗariƙa. To bari kai in ja ku da nisa, mu dawo kan Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ya ce bai so ya yi magana kan wannan matsala ba. Abu na farko kenan. Sannan ya zo kafa hujja da cewa wai ba a yi ladabi ba, maganar da Dr. Idris ya yi na cewa har manzon Allah wai babu ladabi a cikin maganar. Ya kakkawo maganganu na hikimomi da wasu abu yasu na waƙa da suke nuna za ka yi faɗin abin da a daidai, amma lafazi ya ɓata daidan. Ya yi maganganu masu faɗi, ba zan so in tsaya kansu ba, sai da mako ishara. Har ya kafa hujja da wani hadisi da Imam Muslim ya fitar, hadisin Ubay ibn Ka'ab, wanda ke nuna mutumin nan bai san hadisi ba. Wallahi tallahi mana yana karanta hadisai kuma ba tare da fahimtar magabata ba. Hadisin Ubay ibn Ka'ab ya ce akwai wani mutum da muna tausaya mashi, yana tasowa daga nesa zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ƙasa. Sannan sai muka ce masa, da ka sayi jaki ka dinga hawa, sai ka kare kanka daga zafin rana da zafin rairai, ka kare kanka daga dabbobi ko kuma ƙwari. Sai ce ina aini ba ni buƙatar katangar gidana ta zama tana laƙe da katangar gidan manzan Allah. Wanda wannan lafazi da Sani ya faɗi ba wani malami da fasara lafazin da ya zo cikin hadisin da cewa katanga ce.
Ku koma cikin sharhin Annawawi ku ga lafazin da Dr. Sani ya fasara da sunan katanga, haka yake, haka Imam Nawawi ya fasara shi da sunan katanga, don ku gano katanga daga aljihun Malam Sani ne Rijiyar Lemu. Sai mutum wai sai Ubay ibn Ka'ab ya ce, kai, ban taɓa jin wata magana ta fusata ni ba, wata ban ji daɗin ta ba irin magana wannan mutum. Sai na tashi na ja shi muka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga mashi abin da ya ce. Sai annabi ya tambaye shi yaya aka yi, sai ce ai ga abin da yake manufarsa, yana so Allah ya yawaita ladar shi. Sai Allah ce, zai manzo Allah ce Allah ya maka haka, ya faɗi manufofi guda biyu. Manzo Allah ce Allah ya haɗa maka su, ya baka abin da kake nema. Dan Allah malamai, fahimtar da Ubay ibn Ka'ab yayi na cewa mutumin nan da ya ce bai so a ce igiyar rumfar gidan shi tana cikin gidan manzon Allah, da haka hadisi ya zo, igiya ya amfani da ita ba katanga ba, kamar da shi da kusa ya faɗa. Bai so ya zama wato yana makwataka da annabi. Sai Ubay ya ji magana bata masa daɗi ba, lafazin da yayi bai yi daɗi ba. Kuma haka Imamu Nawawi ya kawo daga Imamu Qadi Iyad cewa maganar ba ta yi Ubay daɗi ba. Ya za ka ce ba ka son ka makwataka da manzon Allah? Ta amma da Ubay ya ji magana bata mai daɗi ba, da aka ga manzon Allah ya ce bata yi daɗi ba, ya ce ka munana lafazi, ya ce lafazin ka bai yi ba. Hasali ma cewa me yasa kake so zuwa ƙasa, ya ce ga dalili, ya faɗi ne guda biyu. Sai manzo Allah ce Allah ya haɗa maka waɗannan manufofi naka, zai haɗa maka lada biyu ta waɗannan manufofi naka guda biyu. Annabi ya goyi bayan Ubayyu cewa mutumin bai kyautata lafazi ba. Ta ma ka ji irin wanda za a can profesa. Wallahi ba wannan gune ma profesa ce ba, wallahi ni ban ji kowa duk ne zan profesa ba. Wallahi ban jin zafin wani mukami ko wani lakabi na ilimi, baya ma burge ni wallahi, balle in ji zafin shi wani ya samu ni ban samu ba, wallahi wannan bai gabana. Ko ko yadda ko ko yadda shi Allah san a cikin raina. Amma dai a ce mutumin za a yi malakabi, kuma ka yi digiri na farko a hadisi, ka yi digiri na biyu a hadisi, an je wurin manzon Allah akan abin da bai ma wani daɗi ba, manzon Allah bai ce wannan magana ba ta yi kyau ba, sai kuma ka zo kafa hujja da wannan hadisi cewa lafazin cewa ko manzon Allah ba mu neman taimakon shi, ka kafa hujja da wannan cewa ba a yi daidai ba. Ina adalci na insafi? Abu na uku, yan uwa, wanda zai gwada maka wannan malami bai kamata a ce ya karɓi digiri, ya karɓi PhD ba, kamata a ce matsayin shi na PhD ne kawai. Ya kasa bambanta alistinsaru wal isti'anatu wal istighathatu. Duk cikin jawaban shi da yayi ya kasa bambanta waɗannan abubuwa ɗin, sai ya cakuɗe sauri guda, ya kawo nassin alistinsaru wa in istansarukum fi dini fa alaikum an-nasr, ya kawo dalilin istighatha, fastaghatha wallazi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi, ya kawo lafazin isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya haɗe su. Wanda mu a wurin mu ko ɗan aji ɗaya a makarantunmu mai karanta usulul talata ya sa akwai bambanci tsakanin istighatha da isti'ana. Amma ga Dr. Sani Rijiyar Lemu a cikin gungun mutane, taron mutane, har ina ga wasu a social media suna cewa Dr. Sani ya maganta, ya koyo wata matsala. Yanzu mutumin da bai iya bambantawa tsakanin alistinsaru, alistighathatu, alisti'anatu, wanda za ta yi malami ne ya warware matsala, ya kai ƙarshen matsala. Shi ne muke gaya muku, mutanen ba su karanta tauhidi, wallahi ba su karanta tauhidi. Da na faɗi wannan magana can kwanakin baya, Allah ɗaya san waɗanda haka ya jihar Zamfara sun gayyato ƙanin shi ya zo jihar Zamfara, yaranmu da suke nan sun gayyace su, duk sun zo, an haɗu a Rabi'a, an haɗu a ina ne, duk ɗaya mai kwano raddi ya ce malamanmu ba su karanta da tauhidi. To duk wanda suke wannan hayaniyar, yau ga malamin ku Dr. Sani Rijiyar Lemu ya kasa bambantawa tsakanin alistinsar da alistighatha, alisti'ana. Yanzu na ce zama dokta karatun yan firamare, kuma wai Rigima fa ake a ƙasa, rigima ake a jiha, a abin nan, a arewacin Najeriya. Matsala ce babba mai girma, ya zo zai maganta a kanta, amma ya kasa bambantawa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin. Sai kuma zargi ya zo wai duk wanda suka yi magana ko suka ta suka je Bauchi sai ka kasa su gida-gida, akwai masu neman suna, akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Wanda wannan ittihamun niyyat ne. Wa ya gaya Dr. Sani attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahman ahada ala hal shaqaqata an qalbi? Annabi ke ce ma Usama, Usama, ka yanka zuciyar shi, kaga abin da ke cikin zuciyar. Wa ya gaya ma Dr. Sani cewa wani suka je Bauchi akwai masu manufa a sansu, akwai masu manufar kaza, akwai masu manufar kaza, akwai masu manufar kaza? Dan ya kakkasa su gida gida. Kuma wani abu da ya bani shawa, wani ɗan siyasa a nan jihar Zamfara yana bibiya, ya ce mani, "Malam, wallahi ni ban ji daɗin maganganun Dr. Sani ba." Ya ce, "Allah sarki, yau gashi har ɗan siyasa ya gano abin da ka faɗi ba daidai ba ne." Ya za ka yi hukunci ga mutane? In Sa'idu Mai Kwano ya tashi ya je Bauchi da wata manufa, wanda ya taso daga Sokoto manufar me yake da ita? Wanda ya taso daga Kano manufar me yake da ita? Wanda ya taso daga Maiduguri manufar me yake da ke gare shi? Kana zanta ya gaibi ne haka yanke hukunci cewa mutane suna da manufofi iri kaza, iri kaza, iri kaza? A ce wannan kuma ya cancanci ya zama malami? Kai baka ba ta gudunmawa ba, kana cikin Bauchi, baka tashi ka je ba. Wasu taso daga Sokoto, wasu daga Zamfara, wasu daga Kebbi, wasu kuma daga Maiduguri, daga jihohin Najeriya na arewa da dama da an taso an haɗu, ba don ba Abdulaziz Idris Abdulaziz kariya ba, don ba tauhidi kariya. Domin idan aka ce aka yi wannan zaman, masu zaman suka tabbatar da cewa lallai Idris ya yi magana ɓatanci, to daga nan fa an rufe ma'ana suna ƙofar magana kan tauhidi. Ware duk wanda ya ce ba a cewa dan Allah da Annabi, ta ce ya zagi manzon Allah. Duk wanda ya ce na rantse da Allah, ba a cewa na rantse da Allah da Annabi, sai ce ya zagi manzon Allah. Shi ma jiha ce ta haɗa malamai a zauna da shi. Wannan shi ne abin da ya kai mu Bauchi, mu tabbatar da cewa wannan kalma ba zagin manzon Allah ba ce, wannan kalma tabbatar da abin da manzon Allah ne ya faɗa. Ga Sheikhul Islam Taymiyya ne ya kawo misalai da dama, ƴan uwa sun yi posting ɗin wannan da dama, an nuna littattafai ga sunan Ibn Taymiyya ya ce ko manzon Allah, Muhammad bin Abdullah ya ce ko manzon Allah, wajen haƙƙin bautar Allah cewa ba a haɗa Allah da kowa ko manzon Allah. Cewa ko manzon Allah ba ne manzon Allah ba ne, ba ne manzon Allah ba ne, ba jafa'i ba ne, ba rashin ladabi ba ne. Wannan mun faɗi wannan a hudubar Juma'a. To haka dai yan uwa, sannan maimakin Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu ya goyi bayan tauhidi, ya kuma yi kira zuwa ga tauhidi, duk bai yi wannan ba, sai ya kushe ma 'yan uwa, ya kushe ma shi Idris, ya kushe ma sauran 'yan uwa da sauransu. To amma abin da shafi sauran 'yan uwan da suke ta maganganu iri-iri, na gaya muku babu buƙatar cewa wai sai mun tattauna akan abin da suka faɗa. To ƙarshe na zaɓi shi Muhammad Sani Rijiyar Lemu yi magana akan shi domin ruɗuwa da wasu suka yi da shi, ruɗuwa da wasu suka yi da shi. Sannan kuma shugaba Balalau na ɗan ishara, shi ya yi maganganu masu kyau a farkon magana ta, amma ƙarshe sai nuna maganar Idris akwai nau'i na rashin ladabi. To haka sauran masu magana da dama suka ta fitowa suna faɗar irin haka. Cikinsu na gaya maka wanda ba sai mun faɗi sunansu ba, ba sai mun faɗi sunansu ba, duk da ga sunansu na rubuta, amma wani faɗin sunan shi kamar ƙara tallata shi ne ƙwarai. Amma ni a wajena da'awarsu ta fito da kima da rashin kimarsu ƙwarai, don ba san su da'awa zuwa ga tauhidi ba. Amma irin wannan Dr. Sani musamman wanda ake ganin ko ya kai tauhidi a garin bin Katsina, Ya kan da littafin ubudiyya, wanda karanta da littafin ubudiyya irin abin da Abubakar wannan yake faɗa ne cikin malaman Izala da yake faɗa ya rubuce raddi, Abubakar Ikara ya ce yin tafsiri ba littafi alfahari ne da mugunta. Ta haka tun da ta Sani Rijiyar da yake ga al'ubudiyya alfahari ne da mugunta, domin kana nuna mutane ai littafan Shekul Islam Taimiyya ba kowa ke fahimta su ba, kuma ga su kana karantarwa kenan ba kowa ke fahimta su ba, ka kuma karantar, to kai kenan kana cikin masu fahimtar su. Wannan menene? Alfahari ne, alfahari ne. Wanda babu wani abu boyayye a cikin littafan Shekul Islam Taimiyya. Abubuwan da a ɓoyayyu abubuwa ne guda biyu misali, in akwai wani abu a ɓoye a cikin littafin Ibn Taymiyya, abin da ake ce ma istitrat. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana da wani abu ake ce ma al-istitrat. In yana magana kan wata gaba, idan wannan gaba ta yi alaka da wata gaba, to sai ya saki wanda yake kanta, sai ya ɗauki waccan, sai ya ta tahiya har sai ka manta da yana ake, sannan sai ya dawo inda ya fara. To wannan shi malamai suka ce mai istitrat. Kuma an yi rubutu project na PhD na masters akan wannan, da a fahimtar da masu karatun littafin Shekul Islam Taimiyya, kun ji ga irin yadda Ibn Taymiyya yake yi. Na biyu, Shekul Islam Ibn Taymiyya saboda faɗin ilimin shi yana magana da aƙidar masu aƙidu, da abin da suke faɗa suke furtawa, da irin language ɗinsu, har ma ya fi sanin abin da suke yi, ya fi sanin abin da suke karantawa, ya fi sanin abin da suke ƙudurcewa. Yanzu Ibn Taymiya na magana kan Kiristoci, ɗauki littafinsa mai suna Aljawabu Sahih fi man baddala dinan Masih, kaga yadda yake magana da yaren Kiristoci. Ɗauki a raddu alal mantiqiyyin, kaje da yake magana da masu mantiki. Ɗauki sufanci cikin mujalladinsa na Alfatawa, kaga yadda yake magana da yaren 'yan ɗariƙu sufaye. Kaga wanda bai san irin waɗannan aƙidu ba, in ya shiga zai iya kasa ganewa. Ta baka lura da kai ga yadda abin yake, ba za ka iya. Yanzu misali littafin Alwasitiyya, ai na ji ko 'yan sakandare da aka samu jami'a Wasitiyya sai ganewa. Da Alwasitiyya mai ke cikin shi? Hadisai da ayoyi, hadisai da ayoyi. To za ka zo ka ce mana wai ubudiyya littafin Shekul Islam Taimiyya littafai ne masu wahala, masu kaza, masu kaza. Kamar da yanzu wannan Usaimin ya yi lakca ne masa ta'aliki shekaru kamar 20 suka wuce, yana magana hadisi. Wallahi mana ya lakca akan hadisi sai da ya ebe ma kowa son hadisi, sai da ya ebe ma kowa son ilimin hadisi a cikin duk wanda ya je taron nan na Usaimin. Akwai wanda ya je a cikin gunan, ga honorable, ga salafi can, ya ta ba da misalai da malamai suka faɗa ce a cikin mutum 100 idan suka shiga neman ilimin hadisi da wuya a samu mutum 10 cikinsu ko mutum ɗaya a cikinsu iya hadisi. To kaji ilimin da za a ce mutum 100 ana ya watsa da su gaba da ba su gada karatu ba, su yi jaraba su faɗi. Me zai kai ga wannan ilimin? Zai caranka. Yana gama na zo ta aliki da ce yawa kada hankalinku ya tashi, duk da wannan wahala da dokta ya faɗi game da ilimin hadisi, amma ilimi ne mai sauƙi. Wahalarsa kawai yin haka shi ne wahalar ilimin. Da ka yi haka sai a buɗe maka, sai ka shiga. Wallahi muna zuwa hotel a nan Karma, muna zuwa hotel a nan Karma, sai ce mana wallahi Allah saka maka da alkhairi, amma zan lasta bai faɗa ba, ya ce wallahi abin da ka faɗi yana cikin raina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.